To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa cikin wannan YouTube channel namu mai suna Kowane Kiɗa. A cikin wannan YouTube channel namu da mu ta kawo muku yadda za ku yi kiɗa, yadda za ku haɗa kiɗa ko da baka iya ba, ko baka iya kiɗa ba. Abin da nake nufi, ko baka iya kiɗa ba, za mu nuna ma yadda za ka yi ka haɗa kiɗa a cikin FL Studio. Shine wannan wanda kuke gani yanzu. Ko baka iya kiɗa ba, na sake cewa ko baka iya kiɗa ba, za mu nuna ma yadda da ka yi kiɗa cikin wato wannan FL Studio. To bari mu shiga cikin bidiyon. To yawwa, da farko abin da za ka fara yi in da ka yi kiɗa cikin FL Studio, za ka saita duk wannan abubuwan. Amma kuma yadda za mu yi ta muku, duk bidiyo za mu zo mu nuna muku wani abu, duk bidiyo za mu zo mu nuna muku wani abu. Kuma kar ku sake mantawa, za mu yi ta kawo muku hadda irin manya-manyan makiɗa, za mu zo mu same su mu su nuna muku yadda suke yin kiɗansu saboda ku ƙaru a wajen. Yawwa, to wannan kar ku manta ku danna subscribe, ku danna liking, saboda mu yi ta kawo, mu ji daɗin kawo muku wato irin wannan kalan shirye-shirye da kuke so, kamar makiɗan da basu je ko ina ba. To wannan kiɗan da muka nuna muku yanzu wanda kuke gani, na san waɗansu suna jin S2 ya bugo, S2 ya bugo, ba su san ko waye ba ne, amma shi ne wanda ya yi wannan kiɗan kuma ya alfarman shi ya ba mu, ya ce mu yi amfani da shi don mu nuna muku yadda yake harkansa. Yawwa, to bari mu shiga yanda mu fara. To nan da kuka ga mouse ɗina yake, nan ake ce ma tempo, tempo kenan. Duk mai yin kiɗa ko duk mai waƙa, duk wanda zai yi waƙa a duniya yana bin tempo, dole sai ka bi tempo. To nan da ka zo ka saita tempon ka, kamar mutum yana waƙa ka san ya zai yi. Sai nan kuma in ka kunna shi, shine tafiyan abubuwa, wato su ɓak ɓak ɓak. Ka gane, shine ake ce ma tafiyan tempo a Hausance, saboda bana son cika sa Turanci. A Hausance shi ma tempo ake ce mai. Kamar in abu na tafiya pum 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 pum, yana bin daidai da yanayin yanda kake amshinka, shine tempo. To a nan dan tsaya. Sai mu shiga cikin daga nan kuma mun nuna muku wannan, mun nuna muku wannan. To a cikin nan da mu ci gaba da nuna muku, a ku bi shirin daidai da mu nuna muku sauran abubuwa, ba wai wannan kaɗai ba, akwai sauran abubuwa da za mu sake nuna muku. To abin da za mu fara da shi wanda S2 ya turo mana shine ya ce mana to ga Shira Shas wanda ya ma wani kiɗa, ya ce ga shi mu je mu nuna ma maƙoya wanda suke kiɗa ko wanda suka iya masu ga ya yake aikinsa. To a nan wajen, wato nan da kuke gani Nexus ne, na san kun san Nexus. To nan zan ce muku amshin ne aka kama a Nexus kenan a nan. Da amshin ya ce mana yanda ya yi amshin kenan, kamar amshin kenan gabaki ɗaya duk da mu sa muku. To kamar yadda na ce muku, in muna cin gaba za mu yi ta nuna muku abubuwa. Kun ga kamar in kuka zo nan akwai solo, nan solo, in ka shiga solo to wannan abin kawai shi zai yi, shi zai yi. To wannan da kuke gani da nan duk ɗaya ne, ba wani bambanci da nan da duk ɗaya ne. Ai da ku ga wuta in na kashe nan to wannan ba zai yi ba, shi ma ya yi solo kenan, duk ɗaya ne yawwa. To a nan ya ce mana ya sa amshi, amma kuma bari mu ji yanda ya sa amshin. Yawwa, kun ji amshin dai yanda aka yi shi, kuma ga yanda ya sa amshin. Kun ga yanda ya shiga ya sassa amshin, ga shi nan duk yanda ya sa amshin kenan, amshin wakan. Sai na biyu abin da ya sa, ina tunanin kamar ya sa expand. Ya sa expand amma chord ne yawwa. Yawancin kiɗoɗin da nake ji na wato Hausawanmu ko na 'yan arewanmu ma dan ce ba a cika sa musu chord ya ji ko kuma a sa chord daidai da yanayin kiɗan. Yawwa. To kun ga yanda ya sa chord. Bari mu sa chord ɗin shi kaɗai ku ji ya chord ɗin yake.
Kai jama'a, wannan chord ɗin wallahi ya sa ni na ji tausayi, amma ban san ko ku kun ji ba. Kun ji yanda ya zo a sanyi a sanyi. To, a yanda ya sa chord nashi kenan, kuma kun gani mun nuna muku gashi nan yanda ya sa chord nashi kenan. Yawwa, kar ku damu fa, wani lokaci da mu kawo shi a TV nan in mun gama haɗa studiyon mu, da mu kawo shi ya zo ya sake muku dalla-dalla, ba ma wannan kiɗan ba, har da kiɗan da ya yi fitattu da mu kira shi. Yawwa, kar ku damu, ku sha hurumin ku, wannan dai muna kawo muku wato kaman ce muku test kenan. Yawwa, to sannan in muka haɗa chord da amshin, bari mu ji ya ya kaya. Yawwa, wato mun ji yanda ya sa shi. Sai muka zo na uku, nan kuma da kuke gani nake jan nan, kun ga an yi ga rubuta an sa pattern. To in kana so ka yi pattern pattern ne kamar nan da na gaya muku, za ka iya pattern 1, pattern 2, duk ka yi ta sa abubuwanka, sai ka zo ka gyara shi inda za ka yi baiti duk da ka cire. Yawwa, kamar yadda muke tafiya na jawabi. Yawwa, sai na muna na uku. Na uku bari mu ji me ya sa, amma na uku ya sa Purity ne, Purity. Kun gan shi Vintage EP. Wannan abin da ya sa kenan Vintage EP. To amma bari mu ji me ya kalan Vintage EP ɗin nan yake, ya kalan ƙaran shi yake, bari mu ji. To a nan abin da na lura abin da ya yi shi ne, chord ɗin ne ya sa ɗaya, irin ya sa ya rage musu girma, sai ya sa su a nan. Da ya sa su ya sake doubling nasu, sai na biyun sai ya ɗaga shi ya kai shi sama. Shi ya sa za ku ji yana tintan, abu ne kamar wanda kamar ka buga ganga ne a hankali ka zo ka buga shi da ƙarfi, kaga ƙaran da ya canja. To abin da aka sa, bari ku ji. Yawwa, abin da ya yi a nan kenan. Bari mu haɗa mu ji ya abubuwan suke a nan gabaki ɗaya guda uku. Yawwa, mun ji, bari mu shiga na huɗu ba tare da mun bata muku lokaci ba. Mu ji me ya sa a na huɗun. Amma shi ma Purity ne, bari mu sake shiga mu nuna muku. Ya sa recorder ne a nan, kun gan shi gashi nan nan. Kuma ana samun shi a Woodwind, a wajen ake samun shi gashi nan. Amma bari mu ga ko ya sa mai effect. Yawwa, bai sa mai kowane effect ba, za ka iya zuwa yanda ya sa ka yi amfani da shi kai ma haka, ba wani effect da ya sa. Yawwa, to bari mu ji me ya ƙaran yake. Kai jama'a, shi ma wannan ya ɗan bani tausayi, amma bari mu sa dukansu mu ji yanda ya suka kaya. Yawwa, sannan da mu sake je pattern na biyar. Bari mu ji me ya sa, wato ya sake sa expand, expand ya sake sawa, kuma ga abin da ya sa a expand, bari mu ji ya abin yake. Abin da na lura da shi ya sa kawai ya yi shi tun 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 tirin tun. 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 Ko da piano ne ma, ko da piano dan ce ma, ko kana aiki da Sonar, da ka iya yin kalan wannan kiɗan da muke nuna muku a haka ma, in kana kallo da ka iya yin shi ko da a Sonar ne. Yawwa. To bari mu sa duk abubuwan mu ji daga inda muka tsaya mu ji.
Na san mutane da yawa za su ce, "A'a, me yasa ba ma jin abin sosai?" A'a, kiɗa ba haka yake ba. Wani lokaci akwai abubuwan da zaka sa ka san sun yi daɗi, amma ka saukar da su, saboda in wanda zai yi voicing ya zo ya yi voicing, to dole ba ka son wani abu shi ma ya shiga wannan hakkin voicing ɗin. To shi yasa waɗansu busoshi ake ragewa saboda kar su zo su taushe wannan voicing ɗin, muryan mutum da aka sa a kiɗan. Shi yasa wani lokaci mutane da yawa suke samun matsala a irin wannan fannin. To amma da fatan nan dai a wannan YouTube channel ɗin duk za mu gyara muku abubuwa da yawa, wanda har mixing da suwaye duk za mu kawo muku. Yawwa, bari mu ci gaba. Sai na shida, mu je pattern na shida. Na shida, bari mu ji ya sa Kontakt. Duk wanda yake da Kontakt ya san Yamaha. To a cikin Yamaha ina ga a cikin wajen jita, yawwa, sai ya sa Warm Salt. Eh, Warm Solid, yes, I think so. To haka ya sa, to shi ya sa. To bari mu sa shi, shi ma mu ji ya ta kaya. A bai ma sa shi da yawa ba. Kawai abin da ya sa kenan a wajen, amma kuma bari mu ji gabaki ɗaya mu ji ya abubuwan yake. Kun ji ko a haka ma kiɗa ya fara haɗuwa, ko in ce kiɗa ya haɗu. Ko a haka aka ba ma mawaƙi, in akwai mawaƙin da yake ji har ya san ma me zai sa. Yauwa, na sa akwai wanda za su yi ta ji suna a sake mana duka mana. A'a, muna nuna ma makiɗa ne wanda suke koya, ko kai ma wanda kake waƙa in kana so ka koya kiɗa, za ka iya danna subscribe kuma ka danna liking, sannan ka danna wannan ƙararrawar. Kana ji na, in mun sake sabon bidiyo sai ka kalla. Yauwa. To kamar yadda muka nuna muku ya sa wannan Kontakt, sai mu sake zuwa na bakwai. Shi ma mu sake nuna muku me ya sa, amma abin da ya sa, ya sa Wind Nuclear nan, wato ana samun shi a Guitar Unpacked. Yauwa, no, sorry, Guitar Unplugged. Eh, a wajen da ake sa shi kenan, ake samun shi, ga abin da ya sa. To sannan in ba mu ji yayayi. To amma kaman a nan da gani na, saboda ni ma makiɗi ne, na gane me ya yi a nan. Abin da ya yi shine ya sa chord ɗin nan da ya yi amfani da shi a farko, shine ya zo ya ci su, ya irin ya yayyanke su, ya sa ɗaya nan, ya sa ɗaya nan, ya sake sa ɗaya nan, ya ɗan ba su gap. Ko mai piano dai ya danna shi, yauwa ya yi. Amma bari mu ji ya yake. Bari mu ji ya yake. Na san wanda yake kiɗa sona in yana kusa da pianon shi ma zai iya yi. To bari mu sa daga wajen, daga na bakwai har mu ji daga farko, mu ji ya abin take kayawa. Yawwa, wato kun ji kenan. Sannan kuma bari mu sa na takwas. Mu ga me aka sa a na takwas. Bari mu je mu ga me aka sa. Na takwas, na takwas wannan na san waɗansu za su tambaya wannan wani plugins ne. Wannan plugins ɗin yana zuwa tare da FL Studio ne. Yawwa, kuma in da ka ɗauko plugins a FL Studio ga yanda za ka yi. Ko nan ka zo sai ka shiga insert, to ga su plugins a nan. Kun ga yanda suke, duk nan plugins ne. In kana da FL to duk ga su nan, nan da ka iya zuwa nan ka ɗauko infest. Ban sake nuna muku, in ka shiga ka danna wani abu sai ka shiga insert. Kun ga insert ɗin nan? To shi za ka shiga, ka shige shi, sai ku shiga insert, sai ka zo ka nema abin da kake so. To bari mu ji me ya sa a na takwas. A na takwas abin da ya sa a gani na chord ɗin ya bi, chord ɗin ya bi, saboda kiɗa In kai ga ka samu chord, to in ka bi chord ɗin, komai ka sa a fannin wannan chord ɗin duk zai bi. Kuna ji na? Yawwa, da fatan dai kuna koya wani abu. Bari mu sa mu ji. Yawwa, sannan ya ce mana wannan na san mutane za su ce, "A me yasa ka sallake wannan Nexus ɗin nan?" Dan sallake shi saboda ya ce bai sa da ya gama in ya na san yanda yake kiɗan shi ma, ba mu fito in gaya muku. In ya gama sa abubuwan shi irin su busosi da meye wanda dai bi waye, sai ya dawo ya sa su wato gangunan shi kafin ya sa bass. To nan bass ne, to mun sallake shi, bari mu zo wajen ganguna mu ji. Nan ganguna ne. In kana FL, in kana so ka ga ganguna, ga suna a nan. Wannan fannin da ka zo sai ka nema gangunan ka duk ka sa. Yawwa, duk wannan fannin ka zo ka nema. Kamar yanzu za ka iya shiga nan, akwai wajaje da yawa wanda za ka iya shiga ka ɗauko ganguna, ga suna a nan. Duk wajajen da kuke so dai duk ga su nan, wajaje da yawa. Sannan kuma na FL kake so kai da baka da irin packs na waje, to za ka iya shiga nan packs ɗin nan da ka gani. In ka shiga duk zai baka ganguna. Kun gani? Kamar yanzu kun ga nan kick ne. Kun gani? Kuna ji, kuna ji? Sai nan kuma percussion ne. To duk za ku iya shiga ku zo ku yi kiɗa da waɗannan. Yawwa, ehe. Kar waɗansu su ce, "A ai ban nuna ba." To na nuna yanzu. To ga yanda ya sa wannan abun shi, snare na shi dan ce, amma rim shot ne dan ce. A ku yi haƙuri na haɗa. To ban sa su kaɗai mu ji ya suke. Duk abin da ya yi wannan shi ya yi wannan. Ba mu gani? A, e, a, e, Nafisa kin ci amana. A. Yawa, kun ji yanda ya yi wannan abun. Na san waɗansu za su ce, "A wannan wakan da ka yi ya yi fa." To in bai yi ba ku gaya ma a comment section. Ku gaya ma a comment section wakan da na yi kar ku ce bai yi ba fa. Ku gaya ma a comment section ya yi. Yawwa. Yawwa, sannan ya sa wannan wato conga. Duk nan su ganguna ne. Wato ba zan shiga details sosai ba, sai a wani bidiyo. In kuna so a muku bidiyo ma akan ganguna kawai, za ku iya mun magana a comment section ku ce muna son bidiyo akan ganguna ne. Duk abin da kuke so bidiyo akai za ku iya gaya mun. Duk abin da kuke so bidiyo a kai za ku iya gaya mun a comment section, duk za a nuna muku. Yawwa, saboda muna nan saboda ku ne. Ku koya, mu ma mu koya daga wajen ku, haka abin yake. Yawwa. Sannan sai ga wannan duk, to duk su percussion ne. To ga su nan, bari mu sa gabaki ɗaya. Nan kuma kick ne. Kun ji shi? Bari mu sa mu ji. Nan kuma shakers. To bari mu sa duka kiɗan mu ji ya take. Eh, a wannan in mai ingosa ma ya ji ya san eh akwai wuta. Yawwa, yanda ya sa shi kenan. Yawwa, yanda ya sa shi kenan nake tunani. To bari mu sa daga farko zuwa gangunan mu ji. Mu sa mu ji. Yawwa, kun ji yanda ya sa shi. Sannan kuma za mu je wajen bass da muka tsallake, wato shine wannan. In muka shiga muka bari mu nuna muku daga a Nexus ne bass ɗin yake. Kun gan shi, sai ya yi amfani da basic synth. Yawwa, eh, basic synth. Abin da ya yi amfani da shi kenan a wajen bass ɗin. Bari mu ji ya take. In na lura da bass ɗin yanda ya sa duk chord ɗin ya sake bi, chord ɗin ya sake bi. Shi yasa duk in kai sabon makiɗi ne ka duk yanda za a yi ka gane chord, ka bi chord in kana kiɗan ka, to shi za ka yi, saboda in ka bi shi kiɗan ka zai yi daɗi kuma ya yi sauƙi ba tare da ka cika mai abubuwa da yawa ba, duk zai yi daɗi.
Yauwa. To bari mu sa da bass ɗin da su mu ji ya take. Yauwa, duk kun ji yanda abin yake. Sannan sai mu dawo nan, nan wato shine pattern namu. Wannan shine amshi namu, wannan shine chord namu, wannan shine wato duk a cikin chord dan iya ce wannan busa ne, wannan busa ne, wannan busa ne. Sannan wannan shi abun nan ne da na ce muku in mai Sonar ma yana kusa zai iya bi. Yauwa. Sai ga wannan, sai ga bass namu, sai ga gangunan mu. Sai nan su rolling ne. Eh, su rolling ya sa a nan. Su rolling ne, nan rolling ne, nan rolling ne, nan rolling ne. To amma bari mu sa muku rolling ɗin ku ji. Yauwa, rolling ne a wajen. Sai bari mu je rolling na biyu, ya shi ma yake. Wato rolling na biyu kenan. Sannan akwai, ina ga kama akwai rolling na uku kamar shine wannan, bari mu ji. A'a, muna zuwa mu ji. Akwai rolling na uku, bari mu neme shi. Ku ce wato ba nuna muku ba. Shi za mu nema mu nuna muku duk abin da ya kama wanda akwai a cikin wannan kiɗan sai mun nuna muku. Wato gashi nan nan a sama. Gashi nan nan shine na uku. Yauwa, kuma wannan rolling ɗin da kun ji shi haka zan iya ce muku ya yi shi wato a hypersonic. Yawancin mutane sun san hypersonic ai ba sai mun ba ku labari ba, yauwa. Sannan wannan kuma rolling da wanda aka yi a nan an yi shi a FL ne. Kun gan shi a FL aka yi shi, ya ɗauka abu nan da aka iya ɗauka komai ka sa ka buga shi, kun gani. Kun ji yanda yake? Za ka iya ɗauka komai ka sa ka buga a wajen, yauwa, a wajen aka yi shi. Sannan kuma in muka zo wajen intro ga wani abun da ya sa, bari mu ji mene a wajen. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ST, gaskiya ne ST. Yauwa, kun ga yanda ya yi shi. Sannan za mu zo wajen intro. Wato wajen intro duk mai harkan nan ya riga ya san intro, ba sai na ƙara wani bayani ba. Yauwa, gashi nan, bari mu ji wani busa ya sa a intro ɗin. Eh, gaskiya ga ya sa Nexus Classic Hollywood Brass. Abin da ya sa kenan classical, sorry, classical ya zaba sai ya sa Hollywood Black Brass. To abin da ya sa kenan, ku yi a hankali fa in kun ga ina mistake, wato sabon abu ne daga wajena kuma wanda nake kawo muku, amma a haka har zan zama yanda ba zan yi ta yin mistake ina gaya muku abu ba. Da fatan kun fahimce ni. In kun ji daɗi ku samun thumb a sama, yauwa. Sannan sai Kontakt kuma ya yi amfani da Kontakt, ya sa saxophone, yes. So duk mai a Yamaha yake duka, yauwa. Sannan bari mu ji ya aka yi shi. Bari mu kunna su, a kunne suke, bari mu ji. Yauwa, kun ga yanda ya yi shi kuma da fatan dai masu fahimta sun fahimta, wanda ba su fahimta ba akwai bidiyoyi da yawa wanda suke zuwa muku. Kawai ku danna subscribe wanda za ku fahimta har kuma ku fara yin kiɗa cikin wato FL Studio. In baka iya a FL Studio ba za ka iya a Sonar. Yauwa. To sannan a nan farko da kuka gani nan da haka aka ciccina aka ciccina nan, wato opening ake ce mai, opening ne, wato opening intro kenan ake ce mai intro. To daga nan kuma inda kuka ga abubuwa suka yi yawa duk amshi ne, sai nan a wajen amshi an ɗan rage abubuwa, sai nan kuma aka sake rage abubuwa nan ma. Sannan nan wajen da kuka gani wajen baiti ne, Wato an cire amshin a nan, an cire amshin, busan amshin a nan, aka bar shi yake tafiya saboda mutum ya yi baitin shi daidai gwargwado. Sai aka dawo da in mutum ya sauka sai amshin ta dawo, nan ma amshin ne. Sai nan kuma baiti ne, aka cire wannan busan, aka sake cire bass ɗin nan na nan, yawwa. Sai nan kuma na gaya muku wato interlude namu ne. Sai nan kuma na sake gaya muku wato chorus namu, wato shine amshi namu. To a nan ne kuma za mu sa muku farkon kiɗan har ƙarshe sai ku ji shi. To da fatan za ku gane, yawwa.
X2 ya bugo.
Yawwa, yawwa. To kun ga yadda kiɗan yake daga farko har ƙarshe. To in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna like da subscribe har da ƙararrawan nan, duk ku danna su. Za mu yi ta kawo muku kalan wannan bidiyon duk sati, duk sati za mu yi ta kawo muku kalan wannan bidiyon. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, abin da zan ce kenan. Kuma kar ku manta, mun ce muku za mu kawo muku kalan wannan bidiyon, za mu bi manya-manya, wato manya-manyan makiɗa da kuka sani, duk za mu bi su sai mu yi musu wato interview, duk su nuna muku yadda suke kiɗoɗinsu. Yawwa, to godiya muke.